Bismillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwana musulmi masu kallo na saurare na daidai wannan lokaci. Ina da tambihi da kuma nasiha da jan hankali zuwa ga ɗaliban ilimi, kai wani lokaci ma har ma da malamai. Kadiyar abin da ya shafi azumi ranar Arfa, ranar Asabar, na farko dai ba fatawa zan yi ba, domin ina da nawa ra'ayin, ina dai da jan hankali kaman guda biyu. Na farko zuwa ga ɗaliban ilimi da sauran gama garin mutane, na biyu zuwa ga malamai. Yadda na ga an cika media da maganganu, musamman ma wasu suna yi wa Sheikh Albani Zaria raddi bisa fatawarsa na cewa bai halatta a yi azumin Arfa ranar Asabar ba. Kuma za ka ga maganganun kusan babu ladabi da kuma girmamawa a ciki. Alharka ta ilimi harka ce ta natsuwa da hankali da tunani mai kyau da kuma maganganu masu daɗi. Muna sanar da magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi cewa wal kalimatu tayyibatu, Annabi ya ce sadaqa. Yin magana mai daɗi, Annabi ya ce sadaka ce. Wato idan ana samun matsaloli ta fatawa a Najeriya, to sai ka ɗauka cewa mu kaɗai ne muka fara yin addini, ko kuma addinin nan namu ne mu kaɗai. Duk inda zaka je ka ga an yi saɓani na fatawa, wanda zaka samu mutanen da suka fahimci addini wasu ƙasashe da dama, zaka samu cewa zai wahala ka ji wani hayaniya na tashi ko wani na wani raddi ko na faɗin wasu. To sai ga saɓani ne kan abin da ya shafi sunna ko mustahabbi, sai ga wani sai ya ci mutuncin wani. Wato zai da zaka fahimci cewa Najeriya akwai gyara, ilimin muka koya amma ba mu koyi ladabi ba. Zaka sa mutum yana da tarin ilimi amma bai da ladabi. Kuma babban abin da yake ja mana irin wayannan matsalolin, akwai rashin ikhlas. Dukkanin mutane biyu, da wanda suka ce ya halatta a yi azumi ranar Asabar, ranar Arfa, da wanda suka ce bai halatta ba, dukkaninsu ijtihadi ne suka yi. Domin kowanne yana da hujja mai ƙarfin da zai kafa kan abin da yake kai, sai dai watakila ko kuma dole akwai hujjan da za ta fi zama hujja mai ƙarfi, kuma dole akwai gaskiya a cika a cikin ɗayan biyun. So dukkansu, da wanda ya dace a ijtihadinsa da wanda bai dace ba, dukkaninsu ba mai zunubi a ciki. Domin kuwa hadisi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya ijtihadi ya dace da daidai, to yana da lada nawa? Yana da lada biyu. Ga ladan ijtihadi, sannan ga ladan dacewa da daidai. Duk kuma wanda ya ijtihadi yayi kuskure, ya zamanto ya kuskure wa daidan, to shi kuma yana da lada ɗaya, ba zunubi za a rubuta masa ba. So a taƙaice, idan ka duba wanda suka ce ya halatta azumi ranar Asabar saboda kasantuwar ranar Arfa ce ta musamman, akwai dalilai masu ƙarfi da suka dogara da shi. Hakanan kuma waɗanda suka ce ba za a yi ba, za a ga su ma akwai dalilan da suka dogara da shi. Da haka kaga wanda yake yi ba zai aibanta mai yi ba, wanda bai yi ba zai aibanta mara yi ba, wanda yake ba zai aibanta wanda baya yi ba. Duka mu girmama juna. Daga kalaman wasu malamai da martanin wasu game da cewa kar ka saurari duk wani malami da zai ce maka kaza da kaza. A'a, idan malami musamman irin Malam Sheikh Albani da kuma Sheikh Nasiruddin Albani na Saudiya da Malam Albani da ya doro akan fatawarsa, dukkaninsu magabata ne da suka koma zuwa ga Allah, an shaida alkhairansu sun fi kurakuransu yawa. Abin da ya dace sai mai aiki da wancan aya: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Ya Allah, ka gafarta mu wanda suka gabace mu a babin imani da ilimi, kurakuransu sai a nema musu gafara. Mai yiwa abin da Albani ya faɗa ta iya ya zama daidai, afdal inda Allah, ta iya ya zama kuskure. In ya zama kuskure ta bayyana ƙarara, kai kana ganin kuskure ne, to sai ka duka masa gafaran Allah, kai kuma sai kai amfani da daidan. Wannan kenan. Abu na biyu kuma, ɗaliban ilimi mu zamanto masu ladabi game da mas'ala masu girma, ta yadda in mas'ala ya taso a riƙa barin wa manyan malamai su riƙa yin fatawa. Domin ba daidai ba ne a ce kowace mas'ala in ta taso kai sai an ji bakinka a kai. Domin shi ilimi da da'awa fardu kifaya ne, idan wani ya ɗau, idan wani Yayi to wani yakan ɗauke ma wani. Hatta da'awa, wani yana ɗauke ma wani isar da saƙon Allah, wani yana ɗauke ma wani karantarwa, wani yana ɗauke ma wani. To bare kuma a zo babu fatawa da take da hatsari. Idan manyan malamai suna magana, irin su Dr. Bashir, irin su Dr. Sani Rijiyar Lemu, irin su Sheikh da Jamilu Zarewa da ire-iren su wanda suke ta fatoyi game da wannan mas'alar. To a matsayinka na ɗalibin ilimi ba za ka shiga ciki ka yi tsindin ka ce kai ma ga taka fatawar ba. Ba laifi ka riƙe wata ra'ayi ka yi ibada da shi, abin fahimtanka ne, amma kar ka shigo cikin rigima ka kawo mutane rudu, domin kai a cikin su ɗan tsako ne. Domin an ce idan giwa da giwa suna faɗa, to wai an ce ciyawa ita ke shan wahala. To da haka akwai ɗaliban ilimin da karatunsu bai kai ya komo ba. Kai ka sani, shi ma ya sani, amma karambani ne yake ya shiga cikin babin fatawa ya ringa ƙoƙarin yi wa wasu malamai raddi ko na abu makamancin wannan akan mas'alar da sun fi shi fahimtar ta, sun fi shi karanta littafai da dama a kanta. Wataƙila shi abin da ya iya karanta littafi ɗaya karanta ya gano cewa wanda ita ce daidai, ya zo ya ta faman bagu yana nuna shi ma ya kai matsayin mufti. Wannan kuskure ne. Ba laifi in kana da wani ra'ayi ko kuma kaga kuskure ka gyara, domin shi ganin gyaran kuskure babu laifi, kowa yana iya yin ta daidai abin da ya dace. Sannan ƙarshe, gama garin mutane, wannan ya nuna muku darasi game da cewa ku tashi ku yi karatu. Ni dai ba ni da shakka game da komai da nake yi na addini, domin kuwa ni duk abin da kaga ina yi na addini to karantawa na yi, ba wai na ji ba wai wai ba ne. To ya nuna cewa inda za ku yi karatu, saboda ina ganin comment ɗin mutane da replies ɗin mutane cewa malamai kuna mana wasa da hankali, wannan ya gwara mu, wannan ya gwara mu. Maganin gwari, je kai karatu, domin kuwa in kai karatu za ka gane inda daidan yake da inda ba daidan yake ba, sai kai amfani da daidan. Da haka in ba kai karatu ba, haka za a yi ta yi ta kan mustahabbi kaɗai, sai a gwara kanka ka rasa ma ƙarshe ma ka zo kana shakka game da addinin. Wannan shine nasiha ta saƙona gare ku. Wanda zai yi azumin nan ban hana shi ba yayi, wanda ba zai yi ba ya bar masu yi su yi, fahimtar su ce. Allah ta'ala ya karɓa mana duka, Allah muka nufa, Allah kuma ya karɓa mana ayyukanmu, ya babu daman wato ainihin gyarawa. Ku yaɗa saƙon nan zuwa ga mutane domin a samu gyara cikin al'umma. Wallahu ta'ala alam.
Da ku yi azumi sai wanda aka farlanta muku, shikenan. To hadisin nan da ya zo cikin Sahihu Muslim da yake cewa kada ku ware ranar Juma'a da yin azumi ita kadai, sai dai ku hada da ranar da ke kafinta Alhamis, ko kuma ranar da ke bayanta ita ce Asabar. Bai warware wannan ba, domin wannan yana umarni ne, wancan yana hani. Malaman usulul fiqh suka ce yuqaddamu annahyu alal amr. Wannan hazar ne, wannan tsoratarwa ike, haramtawa ike, wannan kuwa halattawa ike. Za ku iya ɗauko Alhamis ku haɗa da Juma'a, za ku iya ɗauko Juma'a ku haɗa da Asabar. To sai wani hadisi ya ce kada ku yi azumin Asabar sai wanda aka farlanta muku, sai a ce wancan mutlaq ne, wannan kuma muqayyad ne fin nahayi. Wancan mutlaq ne fil amri, wannan muqayyad ne fil nahayi. Don haka sai a ce babu sauran aiki da wancan hadisin a buɗe gaba ɗayan shi. Haka ayoyin Alkur'ani da yawa, idan ka ɗauke ta yadda ta zo a buɗe, sai ka ji an ce ga wata ta rage mata faɗi. To wannan da ta rage mata faɗi ɗin nan, hiyal qadiyatu, hiyal muhakkama ala hadhihi, ko al muhakkima ala hadhihi. Domin dubi yanzu ayoyin Alkur'ani da ke ba da umarni a buɗe game da yin sallah, game da yin zakka. Idan na tashi yanzu na ce zan yi sallar isha, in ka ce don me, sai ce Allah Maɗaukakin sarki ne ya ce aqimus salata, ci don haka sallar isha zan yi. Sai ce to amma ai kuma ga wata aya ta ce inna salata kana al mu'minina kitaban mawquta, ai kuma sallar tana da lokaci. Sai in ce a'a, wannan ayar rabu da ni, ni dai ga wadda na ɗauka. Kaga addinin zai barkace kenan. Amma dole a ɗauko ayoyin da suka farlanta sallah, sai a ce waɗannan sun zo ne don su bayyana farlancin sallah. Ayoyin da suka nuna lokacin sallah, ayoyin da suka nuna yadda ake yin sallah. To haka Al'imamu Ibn Hajar yake cewa a cikin Fathul Bari, hadisan ma haka suke.
Ba a iya ɗaukan guda ɗaya a fahimci shari'a sai an haɗa wannan da wannan, sai wannan ya fassara ɓangare kaza, wannan ya fassara ɓangare kaza. Don haka jama'a, azumi gobe to gaskiya ba daidai ba ne ko kaɗan, saboda ya yi daidai da Asabar. Haka duk wani azumi da za ka yi in na nafila ne ya yi daidai da Asabar, to kada ka yi. Misali, ka saba yin azumin bawan Allah, annabin Allah Dawud, kamar yadda ya zo cikin Bukhari da Muslim. Ka yi azumi yau, gobe ka sha, ka yi azumi yau, gobe ka sha, haka kake yi. To sai ya daidai da ka yi azumi ranar Alhamis, ka sha Juma'a, to za ka tashi Asabar da azumi. Azumin wanne iri ne? Nafila ne. Sai ka ji Annabi ya ce maka: "La tasumu yawmas sabti illa fi maftirida alaikum." Rana Asabar ce kar ka sake kai, don haka sai ka tsallake Asabar ɗin, sai ka yi Lahadi. Idan kai Lahadi, me zai biyo baya? Kaga alamar ya canza kenan. Sai kuma ka koma yanzu Lahadi ka yi azumi, to Litinin sai ka sha, a Talata sai ka yi azumi. An fahimta? Laraba sai ka sha, Alhamis sai ka yi azumi. Ina fata an gane. Juma'a sai ka sha, sai Asabar gata ta sake faɗuwa, sai ka sake tsallake ta. Haka za ka yi. Kamar yadda ka saba yin azumi Litinin, Alhamis, ana nan sai ranar sallah ta daidai da Litinin, to haram ne ka yi. Shi ne gashi kyakkyawan misali ne. Ranar sallah haramun ne yin azumi ranar sallah. To shi kenan. Amma kuma kai ka saba yin azumi Litinin, Alhamis, don haka ka yi azumi wannan Alhamis ɗin, Litinin ta gaba misali sai ta daidai da cewa ita ce za ta zama sallah. To ba za ka dubi hadisan da suka yi umarni da yin azumin Litinin ka ce kai da su kake aiki ba. Sai a ce a akwai hadisai da suka hana yin azumi a ranar sallah, yanzu kuma su ne za a gabatar. Don haka waɗannan hadisan muƙayyadai ne. To inda mutum zai zo ya ce, a yanzu kana nufin kenan ka hana mu yin azumi ranar Litinin? Sai a ce a'a, ba haka magana take ba. Ranar Litinin ɗin ce ta faɗo daidai da ranar da aka hana yi, ita ce ranar sallah. Misali, farar riga, sunna ce a sa farar riga. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi sahihi da Ahmad da Abu Dawuda suka ruwaito. Sai ka zo sai ka ɗauko farar riga ranar Juma'a, sai ka sawo ta, za a tafi masallacin Juma'a. Shikenan, sai wani bawan Allah sai ya dubi wannan farar riga tana da najasar kashi a jikinta busasshe, sai ce maka, ai kuwa kar kai sallah da wannan rigar, amma gwamma ka ɗauki waccan koriyar. Ka ce, a to ai ni sunna nake so zan yi, Annabi ya ce a yi sallah da farar riga. Sai a ce ƙwarai da gaske, amma kuma wannan tana da najasa. To yanzu ka hana sallah da farar riga kenan? Ce a'a. Kaga wannan ta zo da wani abu ne. To haka ake fahimtar shari'a, jama'a. Amma ba haka ba sai ku yi ta raba kan al'umma da hujjar cewa kuna kaza, kuna kaza, kuna kaza, ku yi ta surutai. Saboda haka jama'a, musamman Ahlus Sunna, a tsaya fa a yi karatun nan a yadda ya kamata, dan a rinka fassara nassoshin nan a yadda suke, dan ka aje a fassara su ba daidai ba. Wallahi tallahi ranar kiyama an kaɗe. Kar ku manta, nan muka ji Annabi ya ce a yi tasbihi 33, tahmidi 33, takbiri 33, cikon hailala guda ɗaya, ya zama 100. To sai wani ya ga cewa a to ai zikiri ne, kuma gashi Allah ya ce uzkurullaha zikran kafira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Na haka sai ya ce shi madadin 33 uku, 100 100 zai rinka yi. Don haka nan yayi 100, nan yayi 100, nan yayi 100, madadin 100 sai ta haɗu ta zama 300. Kuna gani gashi nan ya ji yadda al'amura suka zo suka rikice mishi. Saboda haka jama'a, gaskiya saboda Allah, kamar yadda muka ce, ma'alar rasuli illal balagh. Wallahi isar da saƙo ne, mun isar muku. Amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana a yi azumi a ranar ainihin Asabar, azumin nafila. Ko da azumin nafilan yana da sababi, an hana. Hanin ake gabatarwa, kamar yadda yake Annabi ya hana a yi azumi ranar sallah, ko da Yana da sababi, shine ranar sallah ce ta daidai da Litinin. Kaga azumin na da sababi, to amma kuma ya zo da hani. To umarni da hani in suka haɗu, to hani ake bi, sai a hannu. Saboda wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Gashi Annabi ya ce ku yi, sai kuma ya dawo ya ce daga cikin abin da na ce ku yi, amma kada ku yi kaza. To yanzu sai in ka hannu daga wancan hanin, sannan wannan umarnin ya ɗauku. Saboda haka, kamar yadda za ku zo ku ji Ɗan Fodiyo yana magana, in fa aka ce kada ka yi, idan fa ka yi, to matsalolin da ka jawo kanka da fitina suna da yawa. Shine matsalar farko, ba za a karɓi wannan abun ba. Matsala ta biyu kuma, daga ranar a wurin Allah ka zama ɗan ta'adda. Shine ya ce kada, kai kuma ka dogara da cewa to ai shine ya ce maka. Mai gida ne ya ce, wane e, ka share gidan nan fes, sai ce amma ban da soron nan, saboda akwai bako yana kwance. Kai kuma da ka zo sai ka ga, a to ka share gidan nan fes, soro ko zaure ba cikin gidan yake ba? Kai ni sai na share da shi. Sai zo ya same ka, ga bako na kwance, kana ta bula mishi kura. Zai ji daɗin wannan sharar? Amma waye baka umarni na umumi? Shi. Amma a cikin